Rasha abin da take faɗa, mun ɗan ja baya ne domin mu shirya wa sake sabon salo. Mun faɗa yaƙin nan fa azimin ne, saboda yaƙi ne ake a zahiri da Ukraine da Rasha, amma ta bayan fage yaƙi ne ake da Rasha da ƙasashen yammacin duniya gaba kiɗa, da ita Amurka da ƙawayenta na cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro na NATO. Shi Putin ya kalli wani abu guda ɗaya wanda duniya watakila ba shi take kallo ba. Abinda mutane suke ɗauka kawai shi buƙatar Putin ya ga ya gama da Ukraine, babu ita sai buzunta. Amma kuma a zahirin salon yadda aka san irin wannan abubuwan suna faruwa, shi Putin abin da yake kallo, ƙasashen yammacin duniya suna wani sabon kwarare a ƙarƙashin jagorancin Amurka, abin da ake kira expansionist policy nasu ne na buɗe iyakoki da buwaye su da tabbatar da cewa suna da tasiri a duniya. Saboda shi kullum abin da ya tsaya masa are magana guda ɗaya ce: bugin ƙirji da Amurka take da ƙasashen yammacin duniya cewa ta kawo ƙarshen Rasha da dukkan irin dangoginta, yasa Putin yake ganin cewa wannan wani abu ne wanda yake gani ba za ta iya sabuwa ba, kamar yadda Bahaushe ke ci bindiga a ruwa. Shi yasa yake so ya nuna wa duniya cewa ƙasar Rasha tana da ƙwanjin da ta wuce a nuna mata yatsa. Abin da yake kallo kamar yaya ƙasar da ta mallaki makamin ƙare dangi da suka kai kimanin 8,000 za a kalle ta a matsayin wai bata da ƙarfi. Yau mallakan makamin nukiliyan nan ai shine abin da duk wata ƙasa ta duniya take so ta mallaka domin ta wuce cin mutunci. Me yasa ake tataɓurza da Iran a yankin Middle East? Amerika da ƙasashen yammacin duniya ba sa so Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, domin daga ranar da ta mallaki makamin ƙare dangi, to duk wasu ƙawayen Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya waɗanda suke nuna su abokan gabar Amurka yatsa, ƙarshen nuna yatsar yatsu. Saboda dama wannan makamin shine kariya duk wata ƙasa a duniya. Me ya ba Koriya yancinta? Koriya ta Kudu a ƙarƙashin Kim Jong Un, saboda yana da makamin ƙare dangi. Kuma makamin ƙare dangi na abin da zai ba duniya mamaki, gaba ɗaya ma fa kacal ita Koriya ta Arewa guda 33 ta mallaka, amma da guda 33 nan ta samu kariya. Kuma idan ka duba nasarar da shi Zelensky yake cewa ya samu, ai in ka duba tun da ya fara cewa wai Ukraine na samun nasara, ba ta fara kwato, ta fara kwato garuruwan da aka ƙwace daga wajen ta ba. Ai bai fito ya ce ga wani gari guda ɗaya da Ukraine ta samu nasarar kwatowa daga hannun Rasha ba. Kuma dama irin wannan abubuwan, ka san shi abin da yake taimaka masa a yanzu, propaganda ta ƙasashen yammacin duniya da kafofin yada labarai na mallakin su waɗanda suke twisting ɗin abubuwa yadda suke faruwa. Ga abin yadda yake faruwa zahiri, amma saboda suna da ƙarfin kafofin yada labaran da duniya tafi kallon su, zaka ga cewa duk irin labarin da suka ga dama suke ba duniya domin duniya ta yadda. Kuma duk labarin da zai fi barin ɗan Ukraine ya ƙara wa Ukraine ƙarfi, a ce ku tafi nasara kuke, ku tafi ko za ku ci yaƙin nan. Kuma kullun ƙasar nan ta ku ƙara rugurguza ta ake. Yanzu ire-iren shirye-shiryen Putin, ya ce ma ai bai fara komai ba. Ya ce akwai Eh, ƙwarai da gaske.
Shugaban ƙasar Rasha ya faɗa.
Ya ce akwai makaman ma da Rasha bata fara tunanin gwada su, conventional arms ne, kowa makamin nukiliya ba ne.
Amma a jawabin da shugaban ƙasar Faransa ya yi a jiya a wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya fito ya yi zafafan kalamai musamman akan wannan yaƙin da yake faruwa. Wasu daga cikin kalaman da shi shugaban ƙasar Faransa ya yi shine ba ma za su amince da irin ƙasashen da suke cewa ƙasashen 'yan ba ruwana ba. Dole ne ka zama ko kana wannan ɓangaren ko kuma kana wannan ɓangaren. Kasan har yanzu akwai ƙasashe da dama wanda su ba su fito sun nuna cewa ga inda suka fuskanta ba.
To ai dama kuma sunan Aligned Nations da ake faɗa yan ba ruwan mu, ai ba tun kafin a san za a yaƙin Ukraine da Rasha suke ba. Tun lokacin da aka kafa Majalisar Ɗinkin Duniya a shekara ta 1945 a ƙarƙashin wannan daftari na San Francisco Charter. Ai dama Non Aligned Nations waɗanda suke yan ba ruwanmu suna nan a cikin mambobi ne na majalisa. Ba wai batun maganar Ukraine ba ne bare ka ce fuska biyu ne, domin akwai ƙasashen da ba su yadda da yaƙi ibada ba ne, ba su kuma yadda cewa yaƙi makoma ba ce, ba su kuma cewa yaƙi mafita ba ce ba, suna nan. Saboda sunan Aligned Nations, in ka duba yanayin tsarin yadda suke movement ɗinsu da tafiyarsu, ai su ba sa sakiya a cikin tafiyar kowane ɓangare. Ƙasashen da suke rigingimu da juna don biyan buƙatar su a.
Kamar yadda su suka fahimta, a basu su yaƙi da junansu don biyan bukatu, sai in akwai waɗanda suke ganin sun ja layin mara musu baya tsakanin ƙasashe ƙanana ko ƙasashe manya, wannan wani abu ne daban.
Amma me yasa yayi amfani da wannan dandamali na Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan taro da zaka iya cewa kowanne shugaba na ƙasashen duniya ya halarci wannan taro yake faɗan irin waɗannan?
Abin da ya sake faɗa shi, kaga nan kaman waɗanda suke cikin 'yan ƙungiyar 'yan ba ruwanmu, yana ganin akwai waɗanda suke da tasirin da ya kamata a ce sun ɗau layi, saboda a cikin ƙasashen non-aligned nations ɗin akwai waɗanda suke da tasiri ta fuskar diplomasiya, akwai waɗanda suke da tasiri ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, akwai wanda suke da muscle na tattalin arzikin ƙasa, ƙwanji, akwai wanda suke da ƙarfi ma na arms. Amma a yadda yake duba, yana ganin cewa kamar wanda ya ce ba ruwana kuma ba san makomar da yake ciki ba, kamar ba abokin tafiya bane ba. Shi abin da yake gani, yana so ne a ga cewa ga waɗanda suke tare da mu ko waɗanda ba sa tare da mu. Su kuma ƙasashen na non-aligned nations wanda suke ganin yan ba ruwanmu ne, daga lokacin da ba su tsunduma a cikin goyon bayan yaƙe-yaƙe da waɗansu ƙasashe manya suke ballowa a duniya, kaga tattalin arzikin ƙasarsu ba zai girgiza irin yadda ake tunani ba, resources ɗinsu ba zai tafi irin yadda ake tunani ba, ba za su rasa dakarunsu a filin daga babu gaira babu sababa. To wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da su suke ganin ya kamata su ƙaurace gefe su zama yan baruwanmu.
To amma ba za ka iya cewa ƙasar Rasha ta fara cimma abin da take so ta cimma? Ma'ana, a makon da ya gabata har ya zuwa ƙarshen mako, an ga wasu daga cikin ƙungiyoyi na fararen hula da suka fito, misali a Nijar, suka fito suna bayyana cewa su fa abin da suke buƙata shine dakarun sojin Faransa su tattara komatsansu su bar musu ƙasarsu. Su yanzu abin da suke so, ƙasarsu ta yi irin abin da ake cewa haɗin kai da haɗin gwiwa da ƙasar Rasha.
Wato abin da mahukuntan Nijar ya kamata su gane, wato kusan al'amura duk sun makara a lokaci guda, saboda akwai lokacin da Nijar ta samu yanci shekara ta 1960. Kasan sun riga mu samun yanci da 'yan watanni 3. Su sun samu a 2 ga watan Agusta na shekara ta 1960. Mu mun samu yanci 1 ga watan Oktoba.
1 ga watan Oktoba.
Su sun samu 3 ga watan Agusta, ba 2 ga watan Agusta ba, kamar yadda na faɗa da su. To amma idan ka tsaya ka duba, ai Diori Hamani, shugabansu na farko, bayan sun sami yanci ya kai ziyara fadar Elysee da ke Faransa. Ya je ya gana da gaggagaggan shugabanni irin su Pompidou, irin su Charles de Gaulle, irin su Alain Juppé da sauransu, da duk waɗannan shugabannin Faransa. Me suka gaya Diori? Abinda suka gaya masa, suka ce, "Mun ba Nijar yanci, barkanmu da samun yanci, amma muna so ku sani Nijar kun shiga cikin jerin ƙasashe waɗanda Nijar ta saka musu mara, amma saka musu mara ta wani fanni. Amma muna so ku sani muna da tasiri akan ku akan abu guda uku. Muna da ci cewa akan makomar tattalin arzikin ƙasar ku, muna da ci cewa akan alƙiblar siyasar ku, kai ma muna da ci cewa akan zamantakewa ta cikin gida, abinda ake kira sociological factors." Sannan kuma suka ce ba akan ku muka fara ba. Duk ƙasar da muka mata mulkin mallaka ba ta yage gaba ki ɗaya daga cikin da bai mu ba. Duk abin da ya cancanci makomar ku, da bakin mu da yawun mu yake amo, da kuma mu muke shiga mai ruwa mai tsaki a cikin tafiyar ku. Suka ce wa Diori, duk wanda ya ce ba zai yadda da irin daftarin aƙidar mu ba, ya sani ba zai taɓa zama lafiya ba da shi da ƙasarsa. To in ka riga ka duba yau, ka duba abubuwan da suke faruwa a yankin Sahel, musamman a yadda ya shafi ƙasashe da nan Faransa. Ka dubi ire-iren abubuwan da suke faruwa a inda Faransa ta yi juyin mulki, ta yi mulkin mallaka. Ka duba abin da yake faruwa a Mali.
Duk da dai su sun ce sun kore su, su ma sun tattara komatsan su kuma sun bar.
To ai wannan wani abu ne wanda yake an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Ire-iren irin taƙidin da Faransa za ta yi musu, kada su ɗauka cewa ta sha ruwa ya sha kenan, saboda dalili hanyoyin bullowa da kisisina daban-daban wadda za a illata ƙasar akan sun sauka daga layin da Faransa ta yi kirari ba a sauka, inda ita ta mulkin mallaka ba a yagewa daga cikinta.
Yanzu ko da a ce Nijar din sun watakila sun ce sun sallami dakarun sojin Faransa, gayyato na Rasha sun zo, ba a fita ba.
Ta gina ne Ba fita ba ai, saboda kaga yanzu abin da yake faruwa, Kullum idan irin wannan abubuwan ya faru, mu kalli irin yadda ake tafiyar da gudanar da tsarin tafiyar bukatun manyan ƙasashe a Majalisar Ɗinkin Duniya. Yanzu taron Majalisar Ɗinkin Duniya ake karo na nawa ne? Na 77 ne. Kuma duniya da ƙasashe za su zo, kowane shugaba ya baje kolin matsalolinsa, amma ƙarshe wannan taron ya sha ƙarewa ya zama kamar abin da ake cewa kantin shan shayi ko kantin hira, abin da Bature ke cewa talking shop. To idan ka duba za ka ga cewa duk ƙudurin da ake gabatarwa a zauren majalisa, duk ƙudurin da ya ci karo da buƙatun ƙasashen yammacin Turai, musamman a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Su wane ne suke da tasiri a Majalisar Ɗinkin Duniya? Ƙasashe guda biyar ne wanda duk su suke faɗa a ji. Idan ka duba dama su biyar ne: akwai China, akwai Rasha, akwai France, akwai Burtaniya Da ita Amurka.
da ita Amurka. Amma za ka samu lokaci da yawa bash, wani lokaci a dandamalin taron Majalisar Ɗinkin Duniya za ka ji wasu daga cikin shugabanni sun zo Caccakar shugabannin ƙasar Amurka.
Sannan kuma wani suna cika baki.
Idan zan iya tunawa, lokacin da wancan tsohon shugaban ƙasar Tsohon shugaban ƙasar ita Amurka ɗin, wato kafin Barack Obama, wanda mahaifin shi shi ma ya zo ya Bush.
Iran. Bush kenan.
Kasan akwai ɗaya daga cikin shugabannin ƙasa da ya hau kan dandamalin bayan shi Bush ɗin ya sauka, yake cewa shi ɗan ya tashi a nan gurin ƙaurin irin maganganu masu zafi. Zaka ga Iran, wani lokaci shugabannin ƙasar Iran idan suka zo za su yi magana a irin wannan taron majalisar, Zaka ji irin kalaman da suke fitowa.
Su ma galatsin da suke ke. To ai dama Ai idan ka tsaya A ƙwarai da gaske.
irin na su Venezuela ɗin, zaka ji irin kalaman da suke fitowa.
Ai dama dandali ne na kowa ya baje kolinsa, amma in ka zo ka faɗi abin da kake so da ji irin kalaman da ka yi, kafin ka koma gida an fara shirya maka makarkashi yadda za a yi maka illa, saboda su matakai ne suke ɗauka.
Bar mu ɗauki koda layukan ya.
Ba in ka fahimce ni ba ca ne ba zan iya fashin baki akan siyasar Najeriya ba. Na ce sai in fi saurin yanke hukunci akan fashin bakin siyasar manyan ƙasashe na duniya fiye da Najeriya, saboda tsarin yanayin salon tafiyar mu.
Wato ma'ana mintuna kaɗan salon siyasar Najeriya na iya canjawa.
sai canja. Kwarai da gaske. Nakan ce kasada ne ga mai fashin baki take yanke hasashe, ya ɗauka hasashensa mai ɗorewa ne. Zai iya baka ruwa kai mamaki, saboda yanayin abubuwan da suke faruwa, ba a kwanta da abu ba sai a tashi da abu. Abin da ake faɗa kenan, ba wai ba za a iya hasashe ba, akwai lokacin da za mu iya yanke hukunci kai sai. Sannan kuma akwai tambaya ta farko wanda
Wanda yake magana akan cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya sasanta misali akan abin da yake faruwa ba tsakanin Rasha da Ukraine.
To abin da nake Abin da nake so shi mai tambaya ya gane, ai Amurka ita ce kan uwar gamin wannan yaƙi, saboda ita ce ta ɗaurewa Ukraine gindi da ƙawayenta da suke cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO, suka sa Zelensky nuna wa Putin yatsa cewa ya isa a dama da shi, kuma dole ne sai Ukraine za ta koma cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Da Amerika da ƙasashen NATO suna so a zauna lafiya, ai da ba su yadda sun ɗaure wa tafiyar gindi ba. Da yanzu tafiyar kuma su suka fi cutuwa, musamman ta inda takunkumin da aka kakaba a Rasha su ma yana aiki a ƙasashen Turai. Saboda haka wannan wata rigima ce wadda waɗanda suka tsokano ta, ai magana wai yanzu za su iya sassa su, ai ba su suke abin ya kare ba.
Wato ba a buƙatar ma abin ya ƙare a daidai wannan lokaci.
Ba buƙatar abin ya ƙare a daidai lokaci, saboda su ba za su iya sauka daga gwadaban ɗariƙar Amurka ba a yanayin buƙatunta a nahiyar duniya ta neman cin iyakokin duniya, musamman Rasha.
Amma wai mu dan ƙara, kana ganin maganar da shi shugaban ƙasar Faransa ya yi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya nan na cewa dole ne ka kasance kai ɗan nan ne ko kuma kai ɗan nan ne, zai iya yin tasiri?
A ba dole bane. Ai ba zai yi ba. Ai kowace ƙasa sovereign nation ce. Akwai ƙasashen, kamar yadda na faɗa, akwai ƙasashen da suna da ƙarfi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da ƙarfin soja, wanda kuma suna da 'yancin kansu, wanda ba za a iya tarsasa su.
Tana da 'yancinta.